Wannan ce, salamu alaikum rahmatullah, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, karatun Qur'ani dole ne sai mutum ya kiyaye dukkan hukunce-hukuncen tajwidi?
Na'am, wannan kai tsaye sai ya tuna min da maganan da mai jazariya yake cewa.
Na'am.
Mai jazariya ke cewa wal akhdhu bil qur'an bit tajwidi hatmun lazimun man lam yujawwid al qur'ana asimun.
Hatmun lazim. Na'am. Asimu. Na'am.
Wannan shine maganan da malaman tajwidi suka yi ittifaki a kai.
Na'am.
Wal akhdhu bit tajwidi, ruko da ka'idoji na tajwidi, hatumun lazimun, wajibi ne, lazimi ne ga mai dukkan karatu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace man lam yujawwidil qur'an, duk wanda yake karanta qur'ani ba tajwidi, babu sifatul huruf, ba makharijul huruf, babu ahkamun nun sakina wa tanwin, babu gunna, babu sauransu, ya ce asimun, ya zama mai zunubi.
Na'am. Na'am.
Dalili ko shine alƙur'anin nan maganan Allah ne. A yayin da kake karanta ƙur'ani kana cewa haka Allah ya ce, alhali kuma ba haka Allah ya ce ba.
La ilaha La ilaha illallah.
Don haka jama'a su yi ƙoƙari su kiyaye ilimin tajwidi, da neman ilimin tajwidi wajibi ne, don karatun alƙur'ani wajibi ne. Don haka wajibi ne mutum ya karanta ƙur'ani da tajwidi, babu rangwame akan wannan.
Malam, ba a cikin mutane ba wanda aka dan sassauta musu, misali saboda shekaru, tsufa da sauransu?
Da akwai waɗanda za a sassauta saboda dalilai. Dalilan ko shine na irin nauyin harshe da irin halitta.
Na'am.
Akwai lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu, sai ainihin Ummu Aiman.
Na'am. Na'am.
Ummu Aiman wanda kowa ya san cewa ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya annabi ya haɗa ta da Zaidu bin Haritha.
Na'am.
To Ummu Aiman bahabashiya ce. To 'yar Afirka ce asalinta.
Na'am.
So haruffanta na bakinta akwai haruffan da ba sa fita daidai.
Na'am.
Sai da aka karaya wurin yaƙin Uhudu, musulmai suka fashe, sai ta zo tana yi wa annabi addu'a. Maimakon ta ce thabbataka Allahu ya Rasulallah da sa'un, ita ba ta da sa'un. Sai take cewa sabbataka Allahu ya Rasulallah.
Subhanallah.
Sai annabi ya ce uskuti ya Umma Aiman.
Asir.
Ya ce ke Ummu Aiman, ki wa mutane shiru, wannan addu'an naki na sabbataka Allahu sabbata na halaka ne.
Allah musta'an.
Allah ya halaka ka kuma a'a, sabbataka Allahu, Allah ya baka sabati.
Subhanallah. Ya tabbatar da na'am.
Don haka wanda yake da nauyin harshe, wannan nauyin harshen zai iya kasancewa sakamakon ƙarancin shekaru, zai iya kasancewa sakamakon yawancin shekaru, zai iya kasancewa sakamakon a ƙabilar su ba sa iya faɗan wannan harafin kuma ya yi ƙoƙarin ya koya, zai iya kasancewa sakamakon yanzu yake koya bai riga ya iya ba, yana iya kasancewa sakamakon rashin lafiya, ba yaro ba ne, ba tsoho ba ne, matashi ne, amma Allah ya jarabe shi da wani ciwo wanda haruffan ba za su fita ba.
Yawan na'am.
Waɗannan dukkan su ma'azurai ne. Amma mutumin da da lafiyan shi tangaran zai yi ƙoƙari ya koyi turancin Amerika ya dinga slangs, amma ba zai yi ƙoƙari ya koyi larabci ba, wannan bai da uzuri.
Tajwid. Subhanallah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.